Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka na Ishara TV Arewa, don Allah ina roƙonka ka danna mini subscribing kuma ka yi liking na bidiyon nan, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya amfana. Yin hakan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa na zaƙulo muku wa'azuzzuka da nasihohi daga malamai daban-daban. Za ku ji yadda wannan alaramman yake warware shubuhohi game da Maitatsine. Ku yi sauraro lafiya.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka a wannan yammaci na ranar Juma'a a daren Asabar. Muka haɗu a wannan masallaci, Masjidin Imamu Malik bin Anas. Mun haɗu ba don komai ba sai wato ainihin don a gabatar da wato ainihin muhadara wanda muka sanar kusan tun daga safiyar yau. Ɗazu a masallacin Juma'a ma an sanar na ɗan uwa wanda zai gabatar mana da muhadara ta musamman. Idan 'yan uwa ba su manta ba, nun sanar cewa taken muhadarar shine warware shubuhohi na wato ainihin masu da'awa na Kala Kato ko da'awar Tatsine, bi ma'ana warware shubuhohi na 'yan Tatsine. In ka ga dama in bracket sai ka ce 'yan Kala Kato. A sunan da ake nasabta musu da yawa a ce 'yan ƙur'aniyun, wannan kuskure ne, domin ƙa'ida duk mai riko da Alƙur'ani, in dai ƙur'anin zai bi, to kuma zai riko da sunnar Manzon Allah, domin ƙur'anin ne ya ce a bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yasa ko dai a kira su 'yan Tatsine, ko a kira su 'yan ƙalaƙato, ko a kira su masu wato ainihin kyamatar sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sunan da wato ainihin zai ga irin yadda yake ƙoƙari yake fafatawa yake ta kuma malami na darussa duka a cikin garin Ikara. Ɗaya Malam Husaini Tanimu, wanda yana da shi malaman da su koyar da mutum daga harufa har wato ainihin zuwa Alkur'ani, mahaifinsa ya rasu a safiyar yau, an yi jana'izar shi kamar da addinin Musulunci ya tana. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Akwai kuma ɗaya Malam Abdulhamid Tahir as-Sunna, Dr. Abdulhamid, shi kuma ɗazu wato ainihin shi ma da yamman nan mahaifiyarsa shi ma Allah ta yi mata rasuwa, ƙarfe 6 na yamma aka yi jana'izar ta. To muna addu'a shi ma dakta, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah kuma ya kai haske kaburburan su baki ɗaya. A akar makallahu zai gabatar da karatu kamar yadda muka sani. Muna ba yan uwa haƙuri in an ce akwai baki muka ɗan ƙara lokaci kamar yadda aka saba. Malam zai karatu alal akalli na minti 50. Akwai Malam Sani Isa Adam, shi ma yana kan hanya zai ƙara su kuma zai mai ta'aliki. Sannan in Allah ya da bayan an kammala an yi sallah, malam kuma zai yi jawabin godiya insha Allah. Assalamu alaikum. Na'am. A kyala a to, amma dai in ya buƙata sai a bayar ba wai alarama sai ka zauna a wani.
Kai cinye min minti 10 a ciki ba a nan alamomin nan. Eh, a cikin 50 din ba. Eh. Ai kusan kalli.
Gama da matsalar.
Eh, canza mic ɗin, bari in baka wannan. Yawa, zan canza mic. Kalli mic ɗin kawai zaka canza a wannan zan sa. Wassalatu wassalamu alaihi liqa'il alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Alhamdulillahi liqa'il wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wani ya mana barka da haɗuwa a wannan rana ta 9 ga watan Mai 2025.
Albarka ba don komai ba sai don cika umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala, don mu zama mafi alkhairin mutane waɗanda suke umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ya ce ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fita cikin dukkan al'ummar da aka yi a duniya. Kaman ka tambayi Allah mai isa muka fi sauran kowace al'umma alkhairi, sai ya faɗa ma dalili. Ya ce saboda ku kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani ga barin mummuna. Kenan da zarar mun daina yin wannan, to wannan alkhairin da muka fi sauran mu ma mun dawo ba mu fi su ba. Kenan wajibi ne akan mu yin umarni da kyakkyawan aiki ga hani ga mummuna. Ayoyin Alƙur'ani cike suke da dalilai da suke nuna wajabcin yin inkari ga dukkan wanda ya atakin na musulunci ko musulmai, dukkan wanda ya zo yake ƙoƙarin haifar da wata shubuha, yake ƙoƙarin sa shakka a cikin zukatan mutane, yake ƙoƙarin gurɓata wannan addinin da Allah ya alƙawarin tsarewa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wasu da yawa suna tsammanin a azzikir kadai yana nufin Alƙur'ani, wanda hadisi ma yana ciki, saboda azzikir yana nufin wahayi, wanda hadisi kuma wahayi ne. A cikin karatu za mu ji dalili daga Allah subhanahu wata'ala da yake tabbatar da cewa shi hadisi wahayi ne yanda Alƙur'ani yake wahayi. Bambancin shine Ƙur'ani wahayi ne lafadan wa ma'ana, amma hadisi wahayi ne ma'ana la lafadan. Lafazin Allah maɗaukakin sarki ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da yaren al'ummarsa da usulubin da suka za su gane ya gaya musu, amma duk maganar Annabi kakaf ɗinta wahayi ce, lafazin aka ban mai yayi. A kafin dan kama manta da wannan dalilin, in ka duba cikin zatin Najam, faɗin Allah cewa wa ma yandiqu anil hawa, shi baya yin magana bisa ga san zuciyarsa. Kaga ga amsa nan a gaba, in huwa illa wahayin yuha. Kawai in yi magana wahayi ce da aka yi mai wahayi da ita. In huwa illa wahayin yuha, face kawai wahayi da aka yi mai wahayi da shi. Duk maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ce. Shi yasa ka iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito maka a sallar da take da raka'a huɗu, yayi raka'a biyu, ya manta yayi sallama, yayi rafkanuwa a sallah. Akan iya samun irin wa'annan kurakurai din na aiki, amma bai taɓa samun kuskure a magana ba, dan maganar wahayi ce. Ba za ka taɓa ganin gun da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da rafkanuwa a magana ba. Ko lokacin da aka yi mai sihiri, wanda Ummuna Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa wani lokaci bai yi abu ba sai ya ringa tsammanin yayi. Kaga aiki ne, bata ce bai faɗi magana ba sai ya tsammanin ya faɗa. Wani lokaci sai ya tsammanin yayi kaza, sai dai a ga bai fai ba lokacin da aka yi masa sihiri. Amma a magana shi wannan, wallahu ya asmika minan nas, Allah ya kare shi daga barin wannan, ba ya taɓa faruwa ba. Ya yan uwa, za mu karanta topic kamar haka. Na farko shine wajabcin bin sunna a cikin Alƙur'ani, wujubi ittiba'i sunna fil Qur'an, inda Alƙur'ani din ne ya wajabta mana mu bi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ambaci wannan. In mun ambaci wannan, za mu kawo dalilai da suke na cewa hadisi wahayi ne. Wannan topic ɗin gaba da na fara budewa da ita. Bayan wannan kuma akwai dalili da za mu kawo daga Alƙur'ani ko dalilai da suke wajabta koyi da salafus salih waɗanda suka rawaito mana hadisan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da falalarsu, da kuma abin da yake nuna lallai suna da falala da ɗaukaka da darajar da suke da abin koyin da za a koya a gunsu. Sahabban da Allah madaukakin sarki ya zaɓar wa Annabi rayuwa tare da su, lallai suna da abin koyi a cikin rayuwarsu. Rayuwarsu ba za ta zama wofantacciyar rayuwa da za a ce sun yi taɓata ba abin da za a koya ba. Sahabbai kansa suna da daraja da falala da ɗaukakar da wajibi akwai abin da za a koya a cikin rayuwarsu, balle rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani zindiki batacce ya zo ya sa ma shakka ya ce babu wani abu da aka kiyaye daga rayuwar Annabi mafi daraja, mafi ɗaukakan mutane, mafi kyakkyawar ɗabi'a, mafi kyakkyawar halitta, mafi soyuwa gurin Allah, a ce maka tarihin rayuwarsa kakab ya ɓata. Lafiyayyen hankali ma ba zai karɓi wannan ba. A ce ɗan ƙwallo ma an kiyaye tarihinsa, A ce annabin da Allah ya fi so ka ce tarihinsa ya bata, ba za mu duba tarihi mu ga yayayi mu'amala da makotansa ba, yayayi saki, yayayi aure, yayayi nasiha ga wanda i laifi, yayayi mutunta makoci, yayayi mutunta bako, da ya yake shiga ban ɗaki, da ya yake fitowa, ya yake kwanciya, da wani ɓari yake kwanciya, ya yake cin abinci, ya yake shan ruwa. Idan fa aka hana ka aiki da hadisi gaba ɗaya, an nuna ma ba wani abu da za ka yi ga cikin wannan sallallahu alaihi wasallam. Amma a ce ma ba abin koyi a rayuwar annabi, wannan tunanin ya ma sabawa lafiyayyen hankali, wanda su suke faɗi cewa dole ba za a kore hankali a cikin addini ba. To ya sabawa hankali a ce mafi darajar mutane da suke wajabta mu guje su, idan muka ce ba za mu yi aiki da hadisi ba, kai da kanka za ka ji cewa lalle ana ƙoƙarin a mai da kai ba ma guje. Za mu kawo muku wasu ayyuka guda 9 waɗanda ayyuka ne da muke yin su da matanmu da mu a mu'amala, wanda gaba ɗaya da shi fakuduhu, ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ya ce kuma kar ku yi, ku hani daga wannan abin. Shi ne ya ce ma ba za mu yi imani ba sai ya zama in mun samu saɓani hukuncinsa muke komawa ya raba mana gardama. To da an ce babu hukuncin na yi gaba ɗaya ya ɓata tarihinsa. Wannan muna kawo abubuwan ne a haka saboda in Allah ya kaddara a dalilin wannan zaman ko mutum ɗaya idan muka samu shakka ma akan aqidar Kala Kato din, mu mun yi nasara. Ya ji ma ya fara jin shakka, eh lallai akwai ayat tambaya a wannan tafiya ta mutu, mu mun yi nasara alhamdulillah. Amma dama mai lafiyayyen hankali muna jaddadawa ba zai taɓa bin wannan aqidar ba. Wannan game da wannan kenan. Sai kuma faɗin Allah a cikin suratul Nisa'i da yake cewa wa yuti rasula faqad ada Allah, dukkan wanda ya bi wannan manzon sallallahu alaihi wasallam faqad ada Allah, to haƙiƙa ya bi Allah. To annabi din da Allah ga haifa a cikin suratul Nisa'i, yan uwa ba hadisi na kawo ba, har yanzu ban kawo hadisi ba. Allah ya ce in kuka bi wannan manzon faqad ada Allah, lallai kawai Allah kuka bi. To yan uwa sai aka ce babu hadisin annabi ma kwata kwata, aiki da magana da umarni gaba ɗaya babu. Kuma Allah ya ce in ka koya daga gare shi kai biyayya ma ni ka bi. To kuma yanzu an haramta ma abin da zaka iya gani a cikin rayuwarsa kama bi shi ɗinka ba Allah din. A cikin akwai aya makamance wannan in ban manta ba, Ali Imrana, da Allah ya ba da umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kul, ka ce da su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, ku ɗin nan in dai kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ni manzan nan ku bi ni, yuhibbukumullah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku dhunubanku. Ya yan uwa sai wani zindiki ya zo ce maka duk tarihin da aka haddace wanda zaka ba Allah annabi din Allah ya so ka, ga ba ayat ba a goge ta ba. In kuntum tuhibbuna Allah, muddin kuna son Allah, annabi ya ku waɗanda kuka yi imani, adi'ullah. Ya yan uwa ku sani, saboda abin da suke rudan mutane da shi shine su ce ai da Qur'ani suke kafa mutane hujja. To kaga in suka ji sai su fahimci abin da yake musu tahaddi din a Qur'ani ne. Kuma ku fahimta duk maganar da ka sani kana iya juya ta da falsafa da zance ka san zuciya in ka so ka halakar da mutane, in aka biya ka kwangila. Ayoyin Alkur'ani da yawa idan za a yi mata fassara ta Kala Kato karatun turmi, ba za a duba fahimtar magabata ba, to abin da zai biyo baya ayoyi da yawa na Alkur'ani za a sama shakka a kansu. Annabin da aka kira da Aminu tun kafin a bahi annabta bai taɓa ƙarya ba, bai taɓa cin amana ba, mafi kyakkyawan halitta da kyakkyawar ɗabi'a da aka taɓa yi a rayuwa. Allah ya ce fa wajadaka balan fahada, matacce muka same ka sai muka shiryar da kai. Duk hadisin da za su kawo maka su ce an gaya wa annabi magana an ci mutuncinsa, to ya kamata idan za a bi doron wannan ayar, to wannan ayar ta fi kowane hadisi gaya wa annabi bakan magana. Amma mu da ke muna bin sunna muna ganin ya aka fasara ayar ba ƙala ƙatan larabcin haka zai fasara ma fa wajadaka, mun same ka balan batacce fahada sai muka shiryar da kai. Ya kamata ɗan Kala Kato in ya zo kai ya canza mata ma'ana, tunda baya aiki da wani tafsirin Ibn Kasir ga dan Abbas ga Mujahid ga abin da suka ce kawai iya zanzara. Amma a nan wannan ayar zai iya minti 10 yana sharhi.
Kaga an fita daga ayar fa, ita ayar kawai ga fasarta na gama in sakan, amma zai minti 10 yana yin bayanin. To shine ƙara ƙatan, ba a ce ƙala Rasulullahi an gaya ma ga abin da ayar ta nufa ba, amma shi ƙatan da yake zaune a gurin ya faɗi maganarsa ta minti 10 dan ya gyara ayar. To kaga wannan shine cikakkiyar toshewar basira. Wato ka guji mai bambancin jiya da yau, ai kamar su ɗaya, suna ne kawai bambanta su, ba wani bambanci tsakanin jiya da yau, kamar su ɗaya. To ya uwa, Allah madaukakin sarki ya gaya mana mai yudi rasul ba kada da Allah. A bayan wannan yayan uwa, sai maganar da muka kawo ta cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikiri, alqur'ani littafi, wa inna lahu lahafizun, mu ne kuma za mu ba kariya mu kiyaye. To wannan malaman tafsiri suka tabbatar da cewa azzikir shi ma hadisi yana shiga ciki, domin shi ma hadisi wahayi ne. Shine ayat da na karanta a muqaddama, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Baya magana akan san zuciya, face in yi magana wahayi ne da aka yi wahayi daga ita. To kaga kenan maganar annabi wahayi ce, babu kuma kuskure ko wani abu a cikinta. Ina fatan yan uwa suna tare da mu akan wannan. Abu na gaba na biyu, ila ba'd azwajihi hadisan. Ku tara hankali ana. Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alai arafa ba'dahu. Wato lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka keɓantar da shi ya sirri da ɗaya daga cikin matansa. Alƙur'ani don wannan maganar in ka ce hadisi abin da hadisi ya rawaito na cewa ga yanda aka yi da Hafsa, ga yanda aka yi, duk ƙarya ne, tatsuniya ce, ƙaryar baka cewa menene hadisi. Dan ma mu gane yanda suke nufin hadisi daban, yanda hadisi yake daban. Hadisi ba hadisi a wani guri, tunda ba matsalar muke magana ba. So nake in ce da ya ake tabbatar da hadisi har muka same shi, ba aikin Bukari ba ne kawai da suke cewa Bukari Bukari. Wannan maganar da na yi a nan gurin ita ce kai da ka ji yanzu za ka ce wata rana muna zaune ko a kan mambari ko a kaza, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. A gurguje nake son ba mu misali. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam bayan baya duniya, wannan sahabin dan ya karantar da ɗalibansa sai ya gaya masa ina zaune da aiki sai an tsarkake niyya a kansa, an nufaci Allah, an yi kaza, an yi kaza, gwargwadon niyyar gwargwadon ladanka. Da ya bashi wannan labarin, wannan tabi'in wata ran iya karantar da ɗalibansa wajibi ya gaya masa wannan ilimin. To aikin su Bukari shine yanda wannan tarihin ya zo musu, su bi Usman da ya ce ya ji wannan maganar daga gurin akramukan lahu, in bincika in ga wane ne Usman. An killace tarihinsa. A tarihinsa gaba ɗaya shekara ta kaza aka haife shi, ga malamansa, ga wallafe-wallafensa, ga inda ije i karatu, da igirman ifala tsufa ma ya samu rikicewa na tsufa ikhtilafi, ya taɓa yin ƙarya, ƙarya ɗayan aka kai in an gaya man magana yana da hadda wajen in na ce da shi ta wannan ƙofar ake fita, in ya tashi ba da labarin ba zai ce ka fita wannan ƙofar za ka fita ba, iya canza wannan ma'ana. Kaga duk magana iri ɗaya ce. To a gurinsa suna cewa iya da ɗan launin hadda, sai a ce da shi shi ma hafiz ne amma ba babid ba. In na ce in wani za ga rawi ya ce maka wata rana muna zaune da malami na wani yana kashin gida, sai ya yi murmushi ya ce mini annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ɗaya ne misali. To idan wani ya zo ya ba da ɗalibin wannan malamin ya zo ya ba da labari ya ce wata rana malami na ya ce min annabi ya ce Allah ɗaya ne, to wannan da ya haddace a yanayi da hai'a da yanda ibada labarin suna bambanta haddar wannan da haddar wancan. Ko ya ce bayan ya gaya min ma ya yi waiwaye kawai iya wannan da ya haddace suna gwada kaifin kwakwalwarsa su bayi martaba. Domin da aka ce maka a alhadisi sahih yarwihi adalin zabidin an mislihi mu'tamidin fi zabadi wa naqlihi, to shi kansa rawun da ike zama ana karɓar ruwayarsa yana da hadda din, shi ma ba su bar shi a martaba ba, yadda suka ce mai haddan ma martaba biyu gare shi, akwai mai martaba hadda, akwai mai martaba zabit.
Saboda su bambance ruwayar wannan da ruwayar wannan, ta yanda in aka samu daga wancan ta fi ƙarfi, ta ƙarfafa wannan. A ce ba za a karɓa ba, akwai inkida'i, ba su haɗu ba, la sama a babu ji, bai ji daga gare shi ba. To duka wannan abu kuma ina gaya muku, wannan malaman hadisin su kansu da suke yi wa hadisi wannan aikin, akwai wanda yake mai zafi, akwai mai tasahulanci. To akwai irin su Yahaya ibn Ma'in, wanda za ka ji an gaya maka idan a tarihin rawi ya taɓa kiran akuyan da zai kama ya ɗaure ta kawai, sai ya ɗaga wani ƙoƙo haka ya ce yaki yaki, ya ta yi kamar za ta ci abinci, sai ya kama ta ya ɗaure ta don kate ta adi. Iya yaudarar nan da ya taɓa yi wa akuya. Duk hadisinsa, duk hadisin da Yahaya ibn Ma'in ibu ta kai ya ga akwai wannan mutumin a ciki, zai ce wannan hadisin da ifi ne, ya taɓa yin ƙarya, ba zai karɓi maganarsa ba, saboda a taskance maganar annabi a tabbatar ita ce. Shi yasa a hadisai da ifai akwai baka nan cewa ba daga annabi suke ba. Akwai hadisi da ifi wanda ya biyo ta hanyar wani mutum da akwai tuhuma ne a kansa, ko adalarsa ko haddarsa. To ta iya yiwuwa fa a nan gurin ba ƙaryaye ba, amma duk dan a kiyaye sai a ce ba za a karɓi maganarsa ba. Wannan hadisan haka ake kiyaye su. Yahya ibn Ma'in idan ka taho iya da zafi, in iya karantarwa, idan ka taho ɗaukan karatu kai saba, to ya ci dama wannan ba da gaske ke ba, bai san muhimmancin ilimi ba. Ba irin mu da malamin ka in ya bata lokaci bai fito daga gida ba ka ce ka daina zuwa. Ina fata yan wasu fahimta. To aiki aka yi wa wannan hadisan aka taskance su. Sannan wani tambayar zan taya ka yada da'awa ka, ni ma na zama mataimaki. Na ce wannan alƙur'anin ni mutum da mutussuka malamin ka kullum yana cewa ai hadisan nan in wanda ba musulmi ba ya to kaza za a ce kaza, to muƙaddara ni ba musulmi ba ne ni ma. Na yanzu ina son karɓi musulunci, amma ka tabbatar min wannan alƙur'anin cewa daga Allah din yake. Sai ya ce Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra. Sai ta nayo ai wannan ayar da ka jawo ma ai qur'ani ce. Shi qur'ani nake so in tabbatar ba wannan ya rubuta ba ai yanzu tukunna. Ko baka fahimta ba? Kun gane me yake nufi? Ya ce na ce ka tabbatar min qur'anin ma daga Allah yake, sai in yi ga musulunci a kaddara ni ba musulmi ba ne. Sai ya ce abin da yake tabbatar qur'ani daga Allah ne, Allah da kansa ya ce inna nahnu nazzalna zikra, mu muka saukar da alqur'ani kuma mu za mu ba kariya. Sai na ce to ai ita wannan ayar da ka jawo ai ita ma qur'ani ce. Sai ce eh. Na ce to ai yanzu qur'anin nake so yanzu ka tabbatar min na Allah din ne ba wannan ya rubuta ba. Saboda wannan qur'anin kai dai ba kai da mala'ika Jibril ya sallama a ƙofar gidanku ya baka ba, ko ba haka ba ne ba? Bai ma san gidanku ba. Kuma annabi din ma da kake zaka ji tana ce maka babu wani littafi a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam in ba qur'ani ba. Sai na ce to ai in dai wannan shubha ce a lokacin annabi littafin qur'ani ma babu, a kwakwalensu yake, kamar yadda hadisai suke a kwakwalensu. Kawai mutane ne masu amana da suka zo suka ce wannan maganar Jibril ne yi wahayi a matsayin aya take, wannan maganar suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, amma da sun kawo maka inna ita ba. Ba wani hadisi da zai tike face sahabi ne ya baka. Idan mutum iya so ibada shi ba irin ta yan Kala Kato, to arme sai ya ce maka ya fi yadda da hadisi, saboda hadisi an rubuta maka ga wanda iji ga wanda ija zuwa kan annabi. Amma yanzu in na ce maka alhamdulillahi rabbil alamin, daga wa aka ji, da wa aka ji, da wa aka ji, daga wa aka ji, tarihi ma bai haddace wannan ba. Ba nan kuma mutane sun gane shi qur'ani saboda me? To shi mutawatiri ne. To tunda mutawatiri ne ba buƙatar sai an rubuta, sai kawai ba su rubuta ta inda aka ji ba. Amma duk wata aya wani sahabi ne ya faɗe ta. Amma saboda shi labari mutawatiri ba buƙatar shaida a kansa, shi yasa ba a yi wannan ba. A hadisan ma akwai mutawatiri ma sun ce ƙarya ne. Abinda ake nufi mutawatiri, misali mafi kusa kamar labarin cewa akwai wani gari Kano, ko baka taɓa zuwa ba labarin ya zama mutawatiri, saboda wani mutum a can layin ya ce ma akwai wani gari Kano, wani mutum a gabas shi ma ya gaya ma, wani mutum a kudu ya gaya ma, ka san ba san juna ba, haɗa baki suka yi ba. Dan shi kansa labari mutawatiri in ka duba za a ga sun ce hadisi mutawatiri ya zama mutane ne da yawa suka rawaito, to ba shine kawai sharaɗin ba. Ko mutum 1000 ne suka rawaito hadisi ba zai zama mutawatiri ba in dai tarihi ya taɓa haddacewa sun taɓa taruwa a masallacin nan guda. Kamar yadda kuka haɗu nan duk yawan ku rawaito magana ba ta zama mutawatiri ba. Ya zai yi wa haɗa baki kuka yi. So hadisi mutawatiri shine a ji sahabi Ya faɗi a samu ruwaya sahabban da suka koyar da ilimi. Ka san bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sai sun haɗa baki suka yi ba. Ni yanzu na taɓa zuwa Saudiya, sai Usman ya ce na taɓa zama a nan masallacin, sai wani ko kuma na ba da labarin zuwa Saudiya ta, sai wani mutum a Saudiya ya ba da labari, wani balarabe wata rana nan da ya kala 1000. To wannan labarin sai ya zama mutawatiri na mutum 100, bai zama mutawatiri ba saboda da Usman. To da haka wajibi ne kenan mu kula da wannan. Wayannan sahabban mutane da Allah ya zaɓe su. Akwai abin da nake so in karanta a wato faɗin Allah cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina yattabi'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Muhajirun wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina kenan. Duk inda aka ce muhajirun, abin da ake nufi kenan. Al-ansar su ne wanda suka karɓi bakuncin baki suka taimake su. Kalmar al-ansar daga taimako ta zo, ka tare ni, ka taimake ni, ka karfafe ni. Shi yasa ba duk dan Madina ba ne ya zama al-ansar, wanda ita karɓi bakuncin baki kuma ya taimake su, to su ake nufi al-ansar. A kamar yadda Annabi Isa ya ce falan ma a hassa Isa, Allah madaukakin sarki gaya mana, falan ma a hassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Da Annabi Isa ya fahimci kafirci za su yi, ba su da abin da ya gaya masa ba. Duk labarin da ya gaya masa cewa ni aka laƙa yakun miya ɗaya ka hata ɗaya fa an fuku fi fa yakun ɗa'iran bi idnillah, duk ya ba su labari. Da ya fahimci kafirci za su, sai ya ce mana ansari ilallah. Su waye za su al'ansar? Iya nufin tatattun mabiya, alhawariyun. To wayannan mutanen su ne Allah ya ce Allah maɗaukakin sarki ya yarda da su, sun yarda da shi. Kuma a ƙarshe ƙarshen suratul A'raf su ne Allah maɗaukakin sarki ya ambace su ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, ula'ika humul mu'minuna haqqan. Waɗannan su ne muminai haƙƙa na gaske, kamar ka ce original ba photocopy ba. Duk inda aka ce muminai, su ne muminan farko. To duk wanda ya sa ma shakka akan wayannan, to iya so ya sa maka shakka ne. A nukuda ta gaba da nake a ta ƙarshe ƙarshe da nake so in kawo mana, tana da muhimmanci, shine shubhar da suke jefa mutane su sa musu shakka. Za ka ji mutum ya ce wallahi ni ban bi su ba, amma in suka faɗi wata magana suna samun shakka, saboda yanzu da Qur'ani suke kafa hujja. To yan uwa, duk wanda ko dan Kala Kato ne, muna so ya saurari wannan gabobin da za mu ambata. In dan Allah yake addini kuma zuciyarsa a buɗe take, yana jira in an ujibu da'awatar da'i iza da'an. In fasarar dan Kala Kato ma za a bi sun zo larabcin, ba ra'ayin malamai. To abin da aka ce ujibu da'awatar da'i, ina amsa kiran mai kira, iza da'an kirayin kan ma a ce a ai Allah ne ya ajiye ma sai a lahira. Ai Allah ta yana amsa addu'a ne lokacin da aka yi. To ina ɗaga hannu ina ta rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba, ina neman haihuwa ce ta ciwo. Kamar yadda addu'a ma mu duk mun yi addu'a mun ga Allah ya amsa. Duk mun yi addu'a, alhamdulillah, mun ga Allah ya amsa. Akwai abubuwan ma da na ɗaga hannu na roƙi Allah ina Saudiya, wasu ma kan ka dawo za ga Allah ya amsa. Ni na yi imani daga Allah ne, amma na kuma roƙi wasu abubuwan wanda har yanzu a zahiri ban gansu ba, amma ba na ƙaryata aya, ba na shakka, na san Allah ya amsa. Ya ku yan Kala Gato, kusan wannan yanda na jirkinta nake jira an ga ta inda Allah zai kawo min wannan amsa ɗaya. To wanda isha Zamzam din ma ba dole ba ne ya warke yan take, saboda ni ma da na yi addu'a wata an amsa yan take, wata ba yan take aka amsa ba. Ko kuma ka ce wata na ga amsan nan take, wata an amsa din amma ni ban ga amsar ba tukunna, amma na san tana nan. Ina fatan yan san wannan. Sai maganar da suke muku akan umarnin ya sallah, cewa babu hadisin da aka ba da umarni a sallah. To yayan wa wannan shi ba cikin minti ɗaya. Akwai hadisi fi'ili amri da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a sallu kama ra'aytu.
To kuma sai aka rawaito fi'ilan aikinsa ga yanda yake yi. An samu umarni ko ba samu umarni ba? Na ce da ku ku yi tafiya irin yanda kuka ga ina yin tafiya, kuma sai na tahi na yi tafiyar. Da na tahi na yi tafiyar kuka gani. Sai wani ya ce to ai yin umarnin tafiya yake so ya gani, kaga wannan zindiki ne, ɗan taɓi ne, taɓinancinsa ne haka, sai dai ka ƙyale ba inda za ka yi. Ba haka ba ne ba? Sai abu na gaba shine kalmar da ya faɗa isa shi ba cewa a hadisan ma akwai wanda shaidan ne ya rawaito. Kun ga hadisin da yake nufi? Wai Umar Allah ya ƙara mai yadda, ko Abu Huraira, ga malam nan ya tuna mana cewa ya ga annabi na hadda wani tsoho ya ce in karanta ayatul kursiyu shaidan ba zai haife ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wanda ya gaya maganar makareci ne, amma abin da ya faɗa ma gaskiya ne. Ya ce ai kun ga wannan hadisin ma shaidan ne ya faɗi maganar. To yan uwa, wannan ma shi ba za ka ji a hadisan ma da na shaidan. To kun ji maganin shubhar a cikin alƙur'ani akwai maganar shaidan din. Ayoyin ma dan Kala Kato, in ina jin tsoron kakka kafiri ya zo ce ayoyin ma hadda maganganun shaidan. Kun san gurin ina jin wannan shaidan ne bai ke faɗin haka. Amma a can gaba sai Allah ya ce falan ma tara'atul fi'atani, lokacin da shi tun da shi ya dan ne yana iya ganin mala'iku, su ba sa gani. Ice mu namu yan tafiya nan daƙiƙai ne, saboda sun kasa haɗa kansa ma su ringa sallah iri ɗaya. Wani in ya ruku'u ba ya dagowa, saboda umarnin ruku'u ne a Qur'ani, babu umarnin dagowa. Duk ɗan ƙala ƙatan da i kuma hatta wanda yan sun yi ruku'un ba sa dagowa, saboda Allah bai ce a dago ba. Da za ka tambaye su sujjada ma ba a ce a dago ba. Duk Qur'ani ba inda aka ce in ka sujjada ka dago. To ɗan Kala Kato me yasa yake dagowa bayan ya sujjada? Wannan dagowar da yake daga sujjada bai ganta a Qur'ani ba. To ya kamata fa in ya sujjada fa kawai shikenan shi. Kun fahimta ko? To saboda haka kun ga wannan ma shubha ce mai rauni wacce tuni za a kauda ita. To a gaba ta ƙarshe saboda ga malam shine shubuhoshi guda takwas, ko kuma ce ayyuka guda takwas da na faɗa a farkon maganar nan cewa zan kawo mana a ƙarshe, waɗanda na ce muku in ka bi Kala Kato za a raba ka da su, kuma ina kawo su za ka yi cewa duk wanda ya rabu da wannan ayyukan ya zama ba maguje. Aiki na shi ya koya mana ɗabi'ar gabatar da dama akan hagu. Za ka shiga masallaci ka fara shiga da dama, za ka sa takalmi ka fara, za ka yi wanka ka fara wanke dama, za ka yi kaza ka fara dama. Duka wannan babu wannan akalak ɗin ɗabi'un a ƙur'ani ba a faɗa haka ba. Kun ji ɗabi'a, amma ɗabi'a ce mai kyau ko mara kyau? Na biyu, addu'ar kwanciya in za ka kwanta. Hadisi ne koya mana lokacin da za ka kwanta ma ka yi addu'a, ka karanta addu'ar kwanciya bacci. Ina fata yan wasu na fahimta. Addu'ar kwanciya in za ka kwanta ko in za ka tashi daga bacci, ba ƙur'ani ne ya tesin ɗinka in za ka kwanta ka karanta kaza ba. Ɗan Kala Kato ya kamata daga yau in zai kwanta ya daina wannan addu'ar. Kun ji biyu? Hadisi ne ya koya mana wannan. Ko kun san yan Kala Kato ko kina haila babu sallar da ba'i da ke ta fuskan mu'amalar aure. To su da suka zo ƙala ƙatancin su taɓinancin su, sai suka ce abin da ake nufi ko kusa da ta kakkaje. Su a ƙa'ida irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taras, dama wannan abin ma duk kowane gida akwai ɗaki a gefe wanda in dai mace ta balaga in ta fara haila can take komawa, in ta gama ta dawo, ba a mu'amala da ita. Da Annabi ya zo sai ce isna kulli shay'in illa nikah. Duk wata mu'amala ku yi da su ba abin kyama ba ne, mutanen kirki ne masu kamala, illan nikah in banda mu'amala ta aure. To idan gana gato wannan jahiliya yake so ya mai da ku fa. Kun dawo cikakkun mutane, dan taɓi ne ya zo iya so ya mai da kai baya. Sai sigar aure da muke bi wajen ɗaura aure. Ƙur'ani bai tiresin ɗinmu akan yadda za mu bi sigar aure lokacin ɗaura aure ba, cewa ka kawo waliyinka in kawo waliyina, a ƙaddar kamar roƙi cewa ko angon ya roƙi iya cewa a bashi aure daga wani. Saboda haka in kai ga Kala Kato To kai fa kawai yanzu yakka da kanwarka da kaza duka sai dai ka ringa dai danka ta irin hanyoyin taɗinanci. Sai kuma ƙarin bayani akan fassara aya da suke yi. Ya kamata idan ɗan Kala Kato ya zo cewa waje daka balan fahada, mun same ka ɓatacce akan ɓata sai muka hiryar da kai, ya gaya wa mabiyansa kawai haka ayan nan ta faɗa, annabi akan ɓata aka same ɓatacce ne Allah hiryar da shi, ba zai gaya ma haka ba. A nan gurin zai taɗinancinsa. Mu dama mun yi imani za mu ɗauko Ibnu Kasir mu ga me wannan aya take nufi, me Mujahid ya ce, me dan Abbas. Saboda haka mun san annabi tun kan zuwan annabtarsa bayi wahayi ba akan bata yake ba ayar larabcin. Amma in za a yi taɗinanci ya kamata a karanta duk hadisi da na ce muku, duk hadisan da suke kawowa su ce ai wannan bakan magana ce ma ga annabi. To in za ka yi wa ayoyi irin wannan karan tsayan haka za ka dinga ciro ayoyi irin wannan. Fa in fa irin fa in fa'alta, a ba wannan nake son cewa ai fa innaka idan la min zalimin, idan har kai haka, wala in tabata ahwa ahum min ba'd ma ja'aka min al-ilmi innaka idan la min zalimin, in har ka bi san zuciyarsu bayan kuma gaskiya ta bayyana gare ka ya Rasulullah, dan ba za ka yi wala in taba'atum ba, lamirin mutum ɗaya ne annabi aka gayawa, innaka idan la min zalimin, to kai kana cikin azzalimai, ba innakum aka ce ba, innaka kai kadai idan la min zalimin haka aka faɗi. Amma za su gyara ma nan gurin, da sun bi Ibn Kasir da sun huta. Akwai bayani mai kyau wanda ba a gaya annabi magana a wannan ayar ba. To sai abin da ake tambayar su ko a wayar da ake bugawa jagoran su cewa idan mutum ya saki matarsa kafin ta gama idda ya ake dawo da ita, sabon aure ake daura idan mutum ya saki matarsa yau? Dan Qur'ani ma tabbatar mana at-talaqu maratan, saki ɗaya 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 daban-daban ake yin sa sau biyu. A can gaba ce ya wa in dallaka fa ta yi min ba'da ta tankiya wajen gaira, in kai na ukun kuma ba za ta ƙara halatta gare ka ba sai kuma ta aure wani mijin daban ba kai ba. To tambaya shine idan mutum ya saki matarsa yau ta tafi gidansu, gobe ko kuma tana gidan ya bi Qur'ani ya ta yi idda a gidanta, wato duk gurbin da ba a cokin ba a ginin sai a dan ciccike wannan gurin. Shi yasa ko gaba shi ya fara yin magana ba, in ya fara yin maganar kuma to a nan kaga wai zai mata aliki sai dai wannan malaman ni dai ba kaga ba ni ba. To kun dalilin ma da yasa ne magana a gaban sa, in ya riga ya kuma magana ta kare kuma ni ba zan iya cewa komai ba, ga kuma an gayyato ni. To wannan shine, Allah madaukakin sarki ya tada mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. At-takbir, at-takbir. Alhamdulillah, mun saurari a muhadara kai tsaye, kai zaman kai da kake, daga bakin Malam Junaidu Abu Salma. A Allah ya saka da alkhairi. A da misalin ma malami ne nace zaka ga ka zo zaka gani. Sai ya mana filayen karmu saboda ya san dan property ne shi ma. Kun ga gashi da ma ba Kano ne, ya iya magana kuma yana da falsafa. To don haka wallahi na ƙara ƙarfafa da ce wannan layin kare kuskure ya bashi. Kaɗai ne mutum na farko da ya fara fitowa wallahi ya yi attacking ɗinsa, ya warware wannan matsalar cikin sauƙi. In dai zai shan.